Mai sauraro, barkanka da warhaka. Da fatan za ka gyara zama don sauraron takaitattun labaran namu na wannan lokaci. Wasu rahotanni da jaridar Daily Nigerian ta wallafa ta bayyana cewa ana zargin mai baiwa gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje shawara kan al'amuran addinai Ali Baba Agama Lafiya Fage da karkatar da miliyoyin nairori da aka ware domin rabawa limamai da malamai waɗanda suka halarci addu'a ta musamman da gwamnatin jihar Kano ta shirya akan matsalar tsaro da kuma annobar corona. Tun da farko dai gwamnatin jihar Kano ta shirya taron addu'ar ne a ranar 30 ga watan Yuli a fadar gwamnatin jihar Kano domin yin addu'a ta musamman inda aka roƙi taimakon Ubangiji ya yaye annobar corona tare kuma da kawo ƙarshen rashin tsaro da ake fama da shi a yankin arewacin Najeriya. Rahotanni sun bayyana cewa Gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya amince ya baiwa kowane malami da ya halarci addu'ar ₦50,000, amma sai aka ba su ₦5,000 kacal. Kwamishinan al'amuran addinai na jihar Kano Dr. Muhammad Tahir Baba Impossible ya tabbatar da cewa Gwamna Ganduje ya bayar da umarnin a baiwa kowane limami daga cikin limamai 360 da suka halarci taron addu'ar ₦50,000 ba ₦5,000 ba kamar yadda aka ba su. Ruwan sama kamar da bakin ƙwarya ya lalata gidaje da gonaki fiye da 200 a garin Mai Raƙumi da ke ƙaramar hukumar Malam Madori da ke jihar Jigawa. Kansilan mazaɓar Mai Raƙumi Muhammad Bulama Madaki ya ce tuni wasu magidanta suka yi ƙaura zuwa wasu wuraren. A nasa ɓangaren, shugaban ƙaramar hukumar Malam Madori Alhaji Hussaini Bike ya jajanta waɗanda ta'adin ruwan ya shafa tare da alƙawarin gabatar da matsalar ga hukumar ba da agajin gaggawa ta jihar Jigawa. A wani labarin kuma, ruwan sama kamar da bakin ƙwarya ya lalata gidaje a ƙauyen Cancanda da ke ƙaramar hukumar Malam Madori. Ɗaya daga cikin waɗanda iftila'in ya shafa, Malam Nama'u, ya ce ruwan ya lalata gonaki da dama, inda ya roƙi ƙaramar hukumar Malam Madori da gwamnatin jiha da ta kai musu ɗaukin gaggawa. Wasu tarin 'yan bindiga da suka afkawa mazauna ƙauyen Albasun Alhaji Bako da ke yankin ƙaramar hukumar Sabuwa a jihar Katsina sun yawon gaba da wasu matan aure guda shida. Rahotanni sun bayyana cewa ɓata garin sun kutsa cikin ƙauyen ne da misalin ƙarfe 10:46 na daren ranar Laraba, 5 ga watan Agusta. Wani mazaunin garin ya shaida cewa 'yan bindigar sun kuma harbi wani magidanci a jikinsa, kuma har kawo yanzu ba a kai ga gano wurin da suka ɓoye matan ba. Sai dai kakakin rundunar 'yan sandar jihar Katsina SP Gambo Isa ya ce suna ci gaba da bincike domin gano wurin da aka ɓoye matan. Gwamnonin shiyar arewa maso yammacin ƙasar nan sun bayyana aniyarsu ta yin sulhu da 'yan bindiga da nufin kawo ƙarshen ƙalubalen tsaro da ake fama da shi a yankin. Gwamnan jihar Sokoto Aminu Waziri Tambuwal ne ya bayyana hakan yayin wata ziyara da ya kai wa takwararsa na jihar Zamfara Bello Matawalle. Hare-haren 'yan bindiga, satar shanu da kuma garkuwa da mutane domin karɓar kuɗin fansa ta ƙazanta a jihohin Zamfara da kuma Sokoto. Yin sulhu da 'yan bindiga ya haifar da sakamako mai kyau a cewar gwamnan Zamfara Bello Matawalle, kamar yadda gidan talabijin na TVC ya rawaito. Akwai yiwuwar gwamnonin Arewa maso yammaci su ɗauki wannan mataki domin kawo ƙarshen hare-haren 'yan bindiga, garkuwa da mutane da kuma satar shanu a yankin. Tsohon gwamnan Zamfara Mamuda Shinkafi ya yaba wa ƙoƙarin da gwamna Matawalle ya yi na magance ƙalubalen tsaro a jihar. Ma'aikatar tsaro ta ce mayaƙan Boko Haram ne suka kai hari kan tawagar motocin gwamnan jihar Borno, saɓanin ikirarinsa cewar sojoji ne suka kai masa hari a makon jiya lokacin da ya kai ziyara Baga. Manjo Janar John da ke magana da yawun dakarun da ke aiki a fagen fama ya ce binciken da suka gudanar a inda aka kai harin ya nuna cewar Boko Haram ce ta kaddamar da harin. Manjo Janar ɗin ya ce ganin zargin na gwamnan na da girma sosai, ba za su ɓata lokaci wajen gudanar da bincike a kai ba, kuma bayanan da suka tattara ya tabbatar musu da cewa babu hannun wani soja a cikin waɗanda suka kai harin. Mai magana da yawun ma'aikatar tsaron ya ce sun bi matakai da dama wajen tabbatar da wannan matsayi da suka haɗar da bidiyon da aka ɗauka lokacin harin da inda aka dinga jin ƙarar harbe-harben da kuma irin makaman da aka yi amfani da su wajen kai harin da suka sha bamban da na sojoji.
Ya ƙara da cewa babu gaskiya kan zargin da aka yi wa dakarun nasu da ke sadaukar da rayukansu domin kare lafiyar jama'a. Idan dai ba manta ba, Gwamna Zulum ya zargi sojin Najeriya da kai masa hari lokacin da ya kai ziyara domin ganin halin da jama'arsa ke ciki a Baga, inda yake cewa ba zai ci gaba da naɗe hannunsa yana kallon mutanensa na fuskantar uƙuba ba, yayin da wasu ke yi wa ƙoƙarin nasu zagon ƙasa. Mai sauraro, ƙarshen takaitattun labaran namu na wannan lokaci kenan. A madadin waɗanda suka taimaka wajen kammaluwar shirin, Muhammad Buhari Abba da kuma Bala Muhammad Chiroma, sai Saudat Bashir. Sunana Zainab Mai Agogo nake cewa mu huta lafiya.